Garkuwan Kurma kenan yake shiryawa domin taka damben shi da Lawalin Ali Kanin Bello, inda wannan shine dambe na biyu na matasa da za a gudana a halin yanzu a wannan gida da ke Argungu, wannan dambe na Fishing Festival. Kanin Bello kenan, shi ma ya shirya tsaf domin taka wannan dambe da shi da Garkuwan Kurma a halin yanzu. Shi ne daga ɓangaren Jamus da zai taka damben shi a halin yanzu. Masu kallon mu, ga damben na an riga an taka tsakanin Garkuwan Kurma mai jabbaza na Gurmaɗa, sai da wani Ali Kanin Bello mai bulun baza na Jamus. Wannan shine dambe na biyu da aka taka a halin yanzu. Ga dambe nan dai.
Komai zai iya faruwa, Garkuwar Kurma ƙarfi. Lawali na Alƙalin Bello.
Ga damben nan dai. Lawali Ali Kanin Bello, Garkuwan Kurma.
Wanda kowanne zafi da zafi ne.
Ga damben nan dai. Garkuwan Kurma yana ta ruɗa shi. Inda Lawali Garba da inda lillahi. Garkuwan Kurma ya mamaye shi, ya mai duka mai kyau.
Shi ma ya sake bacewa lissafi a wannan wasa da ake fafata kowanne.
Ga damben nan dai.
Ya yi kamar yana da kafa da karama da babban sabon garin Alhaji Abu Gida Saba Alhaji Abu Gida Saba bari.
Ga damben nan dai.
Wannan kuma ne nema ake baki da bakin fama. Kurma na nema. Lawali na Alƙalin Bello.
Ga damben nan dai.
Lawali Alƙalin Bello. Daga Sokoto. Lawali Alƙalin Bello.
Ga damben nan dai. Ana mugun dambe. Ga damben nan dai.
Ya ga cewa ya kai wasa da
Garba da ne. Garba da ne. Eho! Eho! Lawali Alƙalin Bello ya hidda Garkuwar Kurma. Lawali Alƙalin Bello ya yi nasara a kan Garkuwar Kurma. Ha, masu kallon mu. A wannan shine dambe na uku da za a taka a halin yanzu. Wannan da kuke gani shine Shagon Kosilaye na ɓangaren kudu shi ma, inda zai taka damben shi da Bahagon Mai Takwasara a halin yanzu. Wannan dambe dai ba a taɓa yin shi ba sai yau. Ta riga ta haɗa a nan Argungu wajen damben Argungu Fishing Festival. A halin yanzu dai Shagon Kosilaye ne yake shiryawa domin taka wannan damben. To masu kallon mu, a wannan ɓangare za ku ga Bahagon Mai Takwasara, bakin kare na bayan dogo, ya shirya domin taka wannan dambe da zai yi da Shagon Kosilaye, wanda mutane suna ta mamaki don wannan dambe an yi a yi shi ba a sami shi ba sai yau. Ha. Bahagon Mai Takwasara kenan. Ta, masu kallon mu da sauraron mu, ga damben nan dai an riga an taka. Ciniki ya faɗa. Bahagon Mai Takwasara da Shagon Kosilaye. Wannan dambe dai ban taɓa ganin an yi shi ba in ba a wannan karo ba a Argungu.
Tun kafin a fara komai Shagon Kosilaye ya fita so ɗaya. Shagon Kosila ya sake fita. Akwai point 2 a kan Shagon Kosilaye. Inda idan dambe ya tashi haka, Bahagon Mai Takwasara ya fito. Ga damben nan dai, Shagon Kosilaye. Ga damben nan dai, Bahagon Mai Takwasara ya cire gashi. Ya jefa ma Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye ya sake fita. Point 3 kenan. Bahagon Mai Takwasara yana da point 3 a halin yanzu. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye ya buɗe wuta. Inda Bahagon Mai Takwasara ya jaye. Ga damben nan ne. Bahagon Mai Takwasara, Shagon Kosilaye. Wannan shine turmi na farko na wannan dambe, inda Bahagon Mai Takwasara ke da point 3 akan Shagon Kosilaye. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye ya farmaki Bahagon Mai Takwasara. An yi turmi na farko inda Bahagon Mai Takwasara ke da point 3. Shagon Kosilaye yana da nema. Masu kallon mu, ga damben na an dawo turmi na biyu na wannan wasa, inda wannan wasa dai ta ɗau zafi, inda a halin yanzu dai Gurmaɗa suna da mutum biyu, Yayan Tarasa da Garkuwan Cindo, inda Jamus da Kudu ba su da mutum ko ɗaya. Kuma a halin yanzu ana gaban Shagon Kosila da point 3 a halin yanzu. Ga damben nan dai.
Shagon Kosilaye yana neman da zai farmaka, haka shi ma Bahagon Mai Takwasara yana neman da ke kowa san Bahagon Mai
Ga damben nan dai.
Da aka fi sani da
Bahagon Mai Takwasara yana neman inda zai shiga.
Wanda idan ya bari wannan wasa ta tashi haka, an tashi da shi da point 3 da nema.
Lokaci na tafiya, wasu na jira. Ba haka.
Shagon Kosilaye wanda ke gaban mai kallo da ya bari Bahagon Mai Takwasara da can ba mai kallo ya ci gaba da point 3 da nema. Shagon Kosilaye ya tashi da ƙoƙari, wanda alƙali na tsakiya ce wannan ture ne, saka ƙarfi ne, kada ke shi da dantse.
Ga damben nan dai.
Ya kewaye ka
A yayin da Shagon Kosila ya tura Bahagon Mai Takwasara da ƙarfi da yaji, inda rafari ya ce ba point.
Wannan gwamnati mai ci yanzu ta Dr. Nasir Idris Ɗan Malam Abdullahi Gwandu, muna ƙara jaddada goyon bayan mu.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Kosilaye a tabbatar da
Ga damben nan dai.
Ya yi alkawura, ya jira.
Ya tsaya tsayin daka ya ga wannan wasa,
Bahagon Mai Takwasara.
Bahagon Mai Takwasara ya kawo mugun mamaya.
Da bakin wake.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben An ce a je a sha ruwa a dawo. Da Shagon Kosilaye ya samu point guda cikin turmi na biyu kenan.
A'a, haka ne wasu.
Kai, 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 kai! Wasa ne ne wallah.
Ha, masu kallon mu, alƙalin wasa dai ya riga ya maido su wannan dambe. Wannan dai ita ce dama ta ƙarshe da Shagon Kosilaye zai samu da in ya yi amfani da damar shi. Bahagon Mai Takwasara dai yana da point 3, inda Shagon Kosilaye yake da point 1.
Wanda ke hannun dama mai kallo shi ma daga jihar Kebbi yake wakiltar jihar Kebbi.
Idan wasa ta tashi haka, ya nuna cewa Bahagon Mai Takwasara ya riga ya wuce.
Bahagon Mai Takwasara wanda hankalin sa kwance.
Shi ma ya biya uwan shi Garkuwan Cindo da Hayan Tarasa.
Ya shige gaba. Point 3-0. Wanda idan bai shiga taitayinsa ba, wannan wasa tana iya kasancewa
An yadda su don haka dambe ya koma tsakanin Garkuwar Kurma, Bahagon Zayyanu, Bahagon Taɓa da Dogon Idi za su fuskanci Madaba, Bahagon Ali Kalin Kanan Bello, Shagon Dogo.
Shagon Kosilaye. Ya tsaye da hankalinsa guri guda.
Ga damben nan dai.
Ya shige gabansa da point ɗin da farmakin kisa ne kaɗai zai isa.
Damben dai ya ƙi ci ya ƙi canyewa.
Wasa kusa da na ƙarshe.
Ana minti 1 da rabi.
Bai bai da wannan waje. Shagon Kosilaye shi ne sa ƙarfin tuwo.
Ga damben nan ne.
Shagon Mai Takwasara na tsaya.
Alƙalin wasa dai ya riga ya mai da su.
Bahagon Mai Takwasara. Alƙali na tsakiya daga cewa wannan shi ne tabbatar na ƙarshe tsakanin
Alƙalin wasa yana nuna saura minti 1 na wannan wasa, inda in wannan wasa ta tashi haka, ya nuna da cewa Gurmaɗa su uku sun fito takarar neman wanda za su buga final.
Kosilaye, Bahagon Mai Takwasara.
Wannan wasa dai saura sakan sakan a bushe wannan wasa.
Kosilaye. Kosilaye.
Ga damben nan dai.
Bahagon Mai Takwasara yana ririta wannan alaƙa ne samu.
Alƙalin wasa dai ya riga ya busa wannan wasa, ya bushe wannan wasa. Inda Bahagon Mai Takwasara,
Ya shige gaba na Kosilaye.
Bahagon Mai Takwasara shi ma ya fito, inda Gurmaɗa su uku kowa ya fito cikinsu.
Ta tabbata cewa